Gidajen mutane da ba su da aƙidar musulunci mai ƙarfi, ko kuma ba su gane hakikanin karantarwa na musulunci ba, sai a waye gari gaba ɗaya wannan fitina ta kusa ta shiga kowane irin gida na musulmai. Kuma yayin da aka samu wannan, to zai lalata al'amuran musulunci, ya lalata musulmai, ya haifar da gaba da fitina da rigingimu. Wace matsala ce wannan? Ita ce matsalar nan ta maita wanda ake ta magana, wance ta kama wani, ko wani ya kama wani, ko wance ta kama su wani, ko wani ya ba wani maita, ko wani ya ba wani dabo. Wannan abin na nafa yana ta yawo. Duka wannan hanya ce ta Iblis. Shaidan ne yake kunna wannan wuta ta fitina a cikin al'umma, ya yi amfani da hanyar da zai raba mutane da aƙidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mutane da aƙidar kaɗaita Allah da yadda da Allah da dogaro ga Allah da neman tsari da tsaro da kariya a wurin Allah, ya jefa ka zuwa gabin harkoki na Iblis da shaiɗanai, waɗanda tun fil azal Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana: inna shaitana lakum aduwu fattakizuhu mai aduwa. Tsarin rayuwar ɗan adam, ku ji ku sani jama'a, ba wanda zai rayuwa sai face da damuwa. Kowa na da matsala a rayuwarsa: matsalar talauci, matsalar rashin lafiya, matsalar da ta shafi rashin abun yi. Akwai damuwa da Allah ke jarabtan bayinsa na rashin kaza, ba kaza, ba kaza. Wani kuma shaidan zai zo ne ya sa maka kiyayya, gaba tsakaninka da ɗan uwanka, mata da mata yar uwanta a gida, ko abokin harka da abokin harka a inda suke harka, a kasuwa ko a gona ko a ma'aikata ko a wani wuri mahaɗa wuraren sana'o'i daban-daban. Kawai shaidan ya jefa ma wani ɗan uwa ƙiyayya na ɗan uwansa da suke harka tare. Akwai wannan, kaga damuwa ce. Mata da yar uwarta abokin zamanta ta jefa mata, shaidan ya jefa mata ƙiyayya na abin da ake cewa kishi. Jarabawa na Allah kuma ya jarabce ka da ciwo, ciwo na rashin lafiya iri daban-daban. Akwai rashin lafiyar da za a samu magani a warke, akwai wanda kuma Allah ya rubuta shi ne ajalinka. Duk inda ka buga, za ka buga ka yi magani, ba zai ji maganin ba, don Allah ya rubuta wannan ciwon sai ya kai ka lahira. Jama'a, akwai ko babu? To duk waɗannan abubuwa matsaloli ne na rayuwa da tuntuni aka kunsa mana su, aka cusa mana su a cikin imani da kaddara khairihi wa sharrihi. Kai musulmi, ka yadda da kaddaran Allah. Ba kai kai kanka ba a duniyan nan, haka kuma ba kai ka tsara ma kanka rayuwar da kake ciki ba a duniyan nan. Kai dai an baka daman wasu a fagen imani da aiki, an baka dama, amma akwai abubuwan da Allah ne bar ma kansa yana controlling. Kamar yadda duniyar nan gaba ɗaya akwai abin da Allah ne da kansa yake controlling, kamar numfashinmu, ba gwamnatin da take controlling numfashin al'umma. Kamar saukar ruwan sama, ba gwamnati da isa ta controlling ruwan sama. Kamar wadata da zaman lafiya da samun lafiya ko rashin lafiyan, Allah ne yake riƙe da wannan kayan. Shine cikan mulkinsa, shine kuma yake nuna shi ya halitta mu. Kamar ya kawo muku farin ciki da bakin ciki, na Allah ne. A ɗaiɗaikun mu kuma akwai matsaloli wanda Allah ya ga dama da aka sai a ƙa'idan imani na musulmi akwai rukunai guda shida: al'imanu billahi wa rasulihi, al'imanu billahi ko sai me, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai wal yawmil akhiri, sannan wa tu'mina bil qadari khairihi sharrihi. Dolan ka ne musulmi, bayan imanin ka da Allah, ka yadda akwai mala'ikun Allah, ma'aikata ne na Allah da suke shawagin aiwatar da abubuwa tsakanin duniya da zatin fadan Allah, tsakanin duniya da duniyar Allah, sannan kuma da duniyar da Allah ya ita mutane a ciki. Akwai ma'aikatan Allah, su ne mala'iku. Ƙarfinsu daban da kai, tsarinsu daban, ba su ci, ba su sha, ba su da sha'awa, sannan suna iya rikida irin abin da Allah gada masu rikida. Mala'iku ne, ba a ganin su, sai waɗanda Allah ya zaɓa cikin ku mutane, sai musu wani tsarin halitta daban a cikin halittunsu, sensitive organ ɗinsu sai a bambanta, kamar annabawa, ta yadda za su iya jure ma kallon mala'ika. Annabi Muhammadu ya ga mala'ika, ya ga mala'iku, halittarsa daban da naka. Shi mutum ne, amma kwakwalwarsa da idanunsa da zuciyarsa ba kamar na sauran mutane ba ne.
Saboda baiwan da Allah ya masa. To kai imani da su suna nan, kai imani da manzanni da littattafai, kai imani akwai ranar ƙarshe, kuma kai imani da ƙaddara, destiny ya baka cewa kai ɗin nan akwai wani superior na Ubangiji, ikon Allah, ƙololuwar ikon Allah na nan a kanka. Wata rana za ka haɗu da alheri, wata rana za ka haɗu da wani abu wanda ba alherin ba. Shi ne sa wata rana sai kai ciwo, ko ba da za ka yi sai kai ciwo. Wata rana sai ka tashi kalau, ko ba yanda za yi da kai don Allah ya mai da kai kalau din. Wata rana ka tashi cikin walwala da jin daɗi, ba wani mai saka ka ba, Allah ne ga dama. Wata rana sai ka tashi kawai kana jin haushin matanka, ka ji haushin ƴaƴanka, ka ji haushin makota, ba wanda ya saka maka wannan face waye? Allah. Haka Allah ya tsara, ka yadda da wannan kaddara. Za ka samu, za ka rasa, za ka ji daɗi, za ka samu baƙin ciki, wata rana kuma za ka mutu. Ko kana so ko baka so, akwai ranar mutuwa. Tare da tsoron tsanani da kake ji, tare da tattali da kake na kar ka mutu, wata za ka mutu. Ka yadda da wannan. To waɗannan matsaloli yana sa wasu su kasa gane ƙuduran Ubangiji da irada kansu. Idan wani ya shiga damuwa, akwai kowace matsala da ka sani a duniya akwai hanyar samun matsala, akwai hanyar warware ta. Annabi ya ce abu biyu ne bai da magani kawai a duniya. Na ɗaya ya ce tsufa, in za ka zauna a duniyar nan ka daɗe sai ka tsufa. Na biyu ya ce mutuwa, in za ka daɗe a duniya sai ka mutu. Ya ce banda su komai akwai maslaha, akwai maganinta. Kamar yaya? Ciwo ai akwai magani. Yau da gobe, yau da gobe, in kai baka warke ba, wani ya taɓa samun magani ya warke. Fatara akwai maganinta. Wata rana sai ka same ka cikin walwala, in Allah ya gana mai azurta ka ba, ka fi wani, ka fi wani, ka fi wani, wanda da suke baka, sai Allah ya ga dama ya sa kai ka ba su, ko ba yi? Komai na da hanyoyinsa. To shedan kuma sai fito ma dan adam, don shi shedan ya fi zuwa ma dan adam a lokacin da dan adam ya shiga damuwa. Damuwar rashin lafiya, kana buga, kana buga, in ba Allah ya taimake ka da natsuwa ba, in rashin lafiya ya matsa maka, sai shedan ya amfani da wasu mutane, a je wurin wannan mai bokan, a je wurin wannan, sai a fara cewa an maka ne, sai a fara cewa su wani ne, sai a fara cewa a kai ka nan, a kai ka nan, a kai ka nan, a kai ka nan. Wannan abun da nake gaya muku, sai da Allah ya ba da kissan sa cikin Alkur'ani akan Annabi Ayuba. Don me? Don mu gane. Allah ya kuɓutar da Annabi Ayuba, ba wanda zai ciwo irin nashin zuwa duniya. To kai musulmi, in matsalar nan ya zo, ka natsu. Baran ba ku wani kissa da ya faru a Filato mai ban mamaki, mai ban tsoro. Malami ne mai wa'azi, yadda muke wa'azin nan haka yake wa'azi. Sai Allah ya jarabce shi da ciwo. Yan uwan suka ɗauko shi daga Jos, aka je yankin Kwamfan, aka je da shi nan wurin neman magani. Ƙauyen su kenan inda ya fito. Mutanen gidan suka taru suka ce to a ƙa'idan gidansu nan na iyaye da kakanni, in ciwo ya tsanani irin wannan ba samu waraka ba, to akwai gida na gunki a cikin gidan na kakanninsu, za a ɗauki mutum a shiga da shi da bakar akuya a yanka, a zuba jinin magunki, shi ma a zuba masa, ya kwana a wannan ɗakin, sannan wayewan gari za a zo a ɗauke shi lami lafiya. Wannan malam ya ce Allah, Allah kiyaye, Allah wajen shi da yi wannan abu. Ya ce san bai yadda ba, a kai shi nan, a kai shi nan, a kai shi nan. Aka sake koma da shi Jos, sauƙi fa bai samu ba, sai tsanani. Sai wansa da matan suka ce kaga to mu zo mu gwada wannan mana. Ya ce na ce ba na so. Rana ɗaya suka ci ƙarfin, sai ce to a tafi. Aka ɗauko shi, aka shigo da shi gidan, aka da aka so akuya baka, aka shiga da shi wannan ɗakin. Mai tsafin ya yi tsafin a jikin gunki, aka yanka wannan bakar akuyar, aka zuba ma gunkin, shi ma aka zuba masa a jiki, aka ja kofan aka rufe, aka fita da niyyan washe gari za a dawo ɗauke shi lami lafiya bisa ga al'adar da suka saba. Ana zuwa aka tarar da ya mutu. In tambaye ko ne irin mutuwa yi, mutuwa masallaci ko a ɗakin boka? Ya mutu musulmi ko ya mutu kafiri? To ga hadisin manzo Allah, wanda ya je wurin mai boka, komin abun da ya maka, ka yadda da abun nan, manzo Allah ce ka kafirci abun da aka saukar Annabi Muhammad. Ko ka je wurin mai duba, mai boka shine wanda yake iddi'ai cewa ya gano maka abu kaza da abu kaza abu kaza. Shi ko mai buga ƙasa Zai bubbuga ne, bubbuga bubbuga, ya nuna maka ai kaza da kaza kaza ne za su faru, abu kaza. Dukkaninsu manzo Allah ya haɗa su a cikin hadisi guda. In musulmi ya je wurin, ya kafurta. Allah ka tsare mu. Shaitan na amfani da matsaloli da ɗan adam ke ciki, damuwoyin da muke ciki na fatara, na ciwo, na bukatan mulki. Akwai wanda shi tsananin son mulki ne, tsananin son ya zama wani. Wani kuma tsananin bala'i a ɗauke shi a aiki ne. Wata matar kuma tsakaninta da kishiyarta. Wata matar kuma akan mijin ne ta mallake shi saboda yana da kuɗi ko yana da mulki. Wata matar akan neman haihuwa ne. Wata matar kawai akan ɗan kishiya ne. Wata matar kawai tana buƙatar abu kaza ne, in ta gaya mijin kawai ya ji. Wani namijin kuma damuwansa ya gama da wani da wani masu sana'a irin nashi, sai ya kashe su saboda ce shine kawai. Shedan baya ma mutane irin waɗannan wahayin. To daga wannan ne fa ɗan adam ke lalacewa. Tun zamanin da akwai cultism, Turawa na da nasu, mutanenmu suna da nasu kuma na al'ada. Shine ake tafiya cikin dare, wanda suke da 'yan ƙungiya ƙungiya, 'yan ƙungiyan asiri, 'yan cultism, nau'i ne kala kala, kowanne gaba ɗaya kafirci ne. Duk wanda ka yarda da shi, akwai wanda za a haɗa baki da shaiɗanansu su yi abubuwa na tsafi, sai a haukatar da mutum, sai ya haukace ya lalace. Akwai wanda za a haɗa baki, za a zo gaban ka ne a rinka maka abubuwa iri daban-daban, kamar yadda Allah ya ba mu labari abinda masu sihirin Fir'auna suka zo gaban Annabi Musa. Qur'ani karar ba mu labari, suka zo da kayan tsafin su, suna sakin sanduna. Tunda an ba su labari, Annabi Musa sanda yake da shi, amma tashi mu'jiza ce, mu'jiza ce, miracle ne daga wurin Allah don ya tabbatar da shi manzon Allah ne. Saboda zamanin abin da yake ci a zamanin a gaban jama'a su karɓa shine kayan tsafe-tsafe. Sai Allah zo da mu'jiza ya ba Annabi Musa, in ya sake ta sai zamanto mai maciji. Amma wannan ba tsafi ne Annabi Musa ke ba. Jama'a, na fata an gane. Da Fir'auna ya samu labari, sai aika ya ce to a je a taco, a yi screen ɗin ƙwararrun matsafa. Aka zo da mutum 70, an ce mutum 1000 ne. Aka yi screening ɗinsu, aka tace, suka rage guda 70. Kowa maye ne na ƙarshe, ya goge, ya ƙwarance, professor akan maita da tsafi da sihiri. Suka zo suka haɗu, ga Annabi Musa, ga Haruna, ga Fir'auna akan kujera, ga masu sihiri mutum 70. Annabi Musa ya tambaye su, ko mu mu fara ko ku fara? Su ma suka ce, ko mu mu fara ko kai fara, duka mu ba mu da matsala. Allah ya ce ma Annabi Musa, ƙyale su su jejjefa nasu. Ya ma Annabi Musa wahayi, wanda ya daga igiya sai ce bi izzati Fir'auna, tsafin kenan, da girman mulkin Fir'auna, sai jefa igiya, sai ga igiya ya zamanto maciji a gaban mutane a fada. Wanda ya daga sanda, yadda Musa ke daga sanda ya saki, haka shi ma wannan mai sirrin ya daga sanda sai jefa, sai wannan kada, wannan maciji. A wallahi tallahi, da suka fara sakin wannan, sai da Musa ya firkita, ji tsoro. Allah da kansa ya ce Annabi Musa, la takaf, kar ka ji tsoro, muna tare da kai, za mu taimake ka. Ka san kuwa tsafi bala'i ne. Musa ya ja da baya, Allah ce ƙyale su kawai, za mu taimake ka. Suna gamawa, sai Allah ya ce Annabi Musa, kai kuma ka wurgana ka. Sai ambaci sunan Allah, da sunan Allah mai mulki, mamallakin sama da ƙasa, yana sakin nashi, sai ga wannan sanda ta zama gabjejen maciji. Ba ɓata lokaci, wa'annan suna motsawa a gaban jama'a, amma haka wannan macijin Annabi Musa ya biya haɗe su kaf. Sannan ya dawo gaban Annabi Musa, Annabi Musa ya ambaci sunan Allah ya cafke shi, sai ya koma sanda taraf. Wallahi suna ganin wannan, fa ulqiyas saharatu sajidin, gaba ɗayan su masu yin sai suka faɗi suna sujada, suka ce inna amanna bi rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Kaga masu sihiri sun karye saboda ƙarya ne. Allah a cikin wannan kisa yake cewa wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri ya zo a gaban mai imani na gaskiya, baya samun cin nasara har abadan abadin. In imanin ku ya rauni, imanin ku ya lalace, shedan ya shige ku, kuka yadda da tsafe-tsafe, kuka yadda da sihiri, kuka yadda da maitan nan, za ta cinye ku, ta cinye gidajen ku gaba ɗaya, kuma za ka lalace ka mutu ba imani. Haka mai imani bai tsoron su. Wata rana Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a Kaduna, a Angon Sarki, ya zo wucewa, sai ya tarar da wani irin masu goga wuka, suna goga, irin masu cin taurin nan, suna gogawa, suna gogawa haka, yana ihu. Sai wani ɗalibin sa ke ce, akar makalla, kaga wani ba? Sai ce a tsafi yake, ya sirce idanunku ne.
Wannan wukar ba cikinsa yake goga ba, saman cikin ne kawai. Sai ce, "Gashi fa yana goga fa, gashi fa." Ya ce, "A ku ne kuke ganin haka." Sai kuma ya ce, "To bari mu shiga gani." Sai ya shiga wurin, sai ce ma wannan malam, "Yanzu ka ci taure?" Ce ya ci taure. Ce, "Ba ni wukan mu gani in gwada a jikinka." Sai ɗauko wukan, sai Shehu Gumi ce, "Bismillah, Allahu akbar." Sai kauce a guje, ya san za ta fasa shi. Allah ba wasa bane. Yan uwa, ku riƙe Ayatul Kursi, ku riƙe Falaki da Nasi, ku riƙe Qul Huwallahu, ku riƙe Hasbi Allahu, ku riƙe A'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaqa, ku riƙe Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Ba wani maye, ba wani mai sihiri, ba wani mai dabo, ba wani aljani, ba wani mai kulumboto da zai cutar da kai. Inda suna iya yi, da sun hana Annabi tasiri, da sun hana masu wa'azin Musulunci tasiri, da sun kashe Annabi Suleiman, da sun kashe Annabi Musa, da sun kashe Annabi Isa. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya kafirci ne, kuma harka ce ta Iblis. Allah ka tsare mu da sihiri, Allah ka kare mu da masu yin sihiri. Ku tsarkake gidajenku, ku koya ma 'ya'yanku da matanku riƙe Alƙur'ani, karatun Ƙur'ani, kalmomi. Wallahi ba mu da lokacin ba ka san gaya muku wasu ayoyi da in ka karanta za ga abubuwan ban mamaki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.